Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkamu da warhaka. To ina mai farin cikin sanar da ku cewa na dawo daga tafiya ta, alhamdulillah tafiya ta yi kyau, an je lafiya an dawo lafiya, kuma na ga tarin addu'o'inku da fatan alkhairi, na yi farin ciki ƙwarai da gaske kuma na ji daɗi. Waɗanda suka nemi in musu addu'a, Allah ne shaida, na saka ku a cikin addu'a. Sai dai fatan Allah ya amsa kuma Allah ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya, Allah ya karɓi ibadunmu ya hayyu ya ƙayyum. Na so a ce sai wani sabon wata sannan zan fara rikodin, amma yadda kuka yi matuƙar kewa ta nima na yi kewar ku, don haka na kasa haƙurin har sai sabon wata na dawo bakin aiki. To za mu ɗora dai da labari kamar yadda muka saba insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na 55. Mama barka da dare. Da abin da ya fara kenan. Na amsa a taƙaice na ce menene? Duk da muryarsa sai da muryarsa ta yi rawa. Ya ce mama ba zan iya ba. Ba zan iya jurewa ba. Zan tafi Kano gobe domin kuwa Salim baya neman zaman lafiya da ni. Me ya maka kuma? Na tambaye shi jikina sanyi kalau domin kuwa na yanayi na shiga na tsananin tausayin yaron. Ba komai ne ya janyo masa hakan ba, sai maraici da rashi. Domin kuwa duk abin da Salim yake yi, yana yi ne domin ya ga a cikin rigar arzikinsu yake. Salim da abokinsa ne suke min dariya, har na ji ɗaya daga cikinsu yana kirana da ƙolo, ɗayan kuma yana ce mini criminal. Sai hawaye suka fara kasa tsere a kumatunsa. Zuba masa ido na ina kallo yayin da hawaye ke ta zarya a dakalin fuskarsa bai goge ba. Nema kuma ban ce masa ya shiru ba, sanin cewa kukan shi ne zai sassauta masa takaicin abin da aka yi masa. Lallai gagarumin abu ne ke sa fitar hawaye a idanun Kamalu. Tun yana yaransa, balle yanzu da shekarun samartaka suka fara kama shi. Dole an yi gwagwarmayar rayuwa, zuciya ta ƙara ƙeƙashewa. Idan an kira shi da ƙolo ko almajiri ai ba damuwa ba ne. Ni na ji daɗi ma da ya zama ƙolo, mahaddaci kuma marubucin Alƙur'ani. Kalmar criminal ɗin ce ta hargitsa dukkanin lissafina. Salim abin har ya kai haka? Abin da ya faru kusan shekaru 6 zuwa 7 yaro ya samu nutsuwa ya zama mutum, shine yanzu za a tayar masa da hankali? Cikin jan ajiyar zuciya ce Mama Salim yana bakin ciki da yadda Allah ya min jama'a a area nan. Sannan yana kishi sosai ya ga na buɗe masallaci manyan mutane na bi na sallah suna gaisa da ni. Wannan na ji da kunne na yana faɗin duk wanda ya bi ɓarawo sallah shi ma ba shi da maraba da ɓarawo, kuma sannan ba shi da sallah. Mama yaushe wannan sunan zai goge daga tarihin rayuwata? Sai na ji ƙwalla ta ciko min ido. Na daure ban yarda ya zuba ba. Na ce to share hawayenka ka daina kukan, ka ajiye duk abin da yake faruwa a matsayin ci gaba. Domin kuwa haka siddan ba za ka cimma wata nasara ba ba tare da ƙalubale ba. Ita sada ita ce matakin komai. Kada ma ka damu, kuma ina mai tabbatar maka da cewa wata rana shi ma Salim ɗin zai bi ka sallah. Zai kuma nemi fatawa a wurinka. Wannan ni ce na gaya maka. Domin kuwa ina nan ina roƙa maka ɗaukaka da shura ta fannin addini a nan gidan duniya. Kamala idan Allah ya yarda duniya da mutanen da ke cikinta za su amfana da kai. Ya sa hannu ya goge hawayen da ke zuba a kumatunsa. Na ce ka ƙyale min komai a hannuna. Ka ji ko? Ka je ka ci gaba da haƙuri. Ni kaina a wannan gaba ba zan haƙura ba, dole a yi wani abu a kai. Amma kada ka nuna mumi komai, ka bar abin a zuciyarka. Hassan ya ce shikenan mama, zan yi yadda kika ce ɗin. Amma ni ina so na koma can Kano, zan fi samun nutsuwar ci gaba da gudanar da neman ilimina. Na ce idan har hakan shine alheri zaka koma Kamalu. Ka ci gaba da addu'a, ka kuma bar magana a tsakanina da kai. To a daren na nemi mai gidan a waya, duk da na san ba sosai yake amsa waya da daddare ba. Amma yadda nake jin zuciyata ba zan iya bari sai gari ya waye ba. Har waya ta katse bai ɗaga ba, sai na yi masa text na cewar ina son magana da shi a duk lokacin da ya ga saƙona. Wajen 10:30 kuwa ya kira ni da kansa, na ɗaga muka gaisa a nutse. Na ce baba ina son magana da kai, amma ka fahimce ni. Don girman Allah da Annabi ka dube ta da fuskar hankali da maslaha. A nutse ya ce to ina jin ki, ai ina da hankali ba mahaukaci nake ba. Kada dai ki ce min kin yi bari, domin kwana biyu na mafarkai nake marasa kan gado. Ina ganin ma farkon watan nan za mu zo. Na ce ban yi bari ba, amma ka sani cewa ni da kai ba mu da iko akan abin da Allah ya zarta. Idan har kadara ta gifta cikin ya samu matsala ba za ka ɗauki kadara ba kenan? Ya ce zan ɗauka mana. Ai mafarkan da nake yi ne sa kika ji na yi miki wannan magana. Na tuba ga Allah, duk yadda ya daidai ne. Na yi shiru ina sauraron sa har ya gama maganganunsa. Na ce dalili ne mai ƙarfi ya sa ni kiranka a daren nan. Kuma ni kaina zan ji daɗin zuwanka domin ka gyara abin da yake faruwa. Kamalu ne da Salim.
Duk abin da yake faruwa na zayyane masa. Ya jima yana nanata magana da mamaki mai yawa a tare da shi, kafin ya ce, yaushe Salim ya lalace haka? Kuma abu ya faru tun da ƙuruciya, saboda rashin hankali ka tara abokai kana gaya masa criminal? Ya sake maimaita kalma, tabbacin hakan ya bashi tsoro da mamaki. Na ce, Kamal ya ce zai koma Kano da zama can wurin Hamisu. Ya gyaran murya tare da faɗin, wannan kuma abin da yake cin ranki ne shekara da shekaru, shine kika samu mafaka dalilin wannan matsala. Na gaya miki Amina, idan har Kamalu zamansa zai koma Kano, to UC ma zai bi shi. Nusaiba da Salim da Adam amana ne a hannuna, haka zalika tunda ina aurenki yaranki ma amana ne a hannuna. Ko da ubansa yana raye, to balle kuma baya raye. Idan har kina ganin zaki iko da abinki ni ban iya ba, sai na ce Allah ya taimaka. Na ce, to yanzu ya kake so a yi? Ka san dai ci gaba da zaman Kamala a gidan momi akwai matsala. Wata rana za su iya yin abin da bai dace ba. Babu abin da zai faru, ki ƙyale da yaran dukkansu. Tunda kin gaya mana kin gama aikinki. Jiki babu karsashi na ce shikenan, sai da safe. Sai kawai na kashe wayar, don ko jikina yana bani kamar ba zai ɗau wani tsatsauran mataki ba. Da lamarin na kwana kuma na waye gari da shi. Dalilin kenan da yasa na kasa barin abin a tsakaninmu. Na kira antiya gana na gaya mata halin da ake ciki. Sosai koranta ya ɓace, ta dinga faɗa tana cewa babu lallai babu dole. Muddin da cin zarafi da cin mutunci da kuma tozarci, Kamalu dole ya bar gidan. Arziki ai ba hauka ba ne. Na ce, antiya gana, tun farko fa dama ni abin da nake gudu kenan. Shi yasa da matan nan ta buƙaci zaman Kamala a wurinta na dinga gocewa. Ƙarin abin kuma mai gidan ya ƙi ya fahimce ni. Wai muddin Kamala zai bar gidan sai dai shi ma UC ya tafi, wanda na tabbatar da cewa hakan matsala ce babba. Da ya zauna mun yi magana ta fahimta tun da tun farko ma wannan matsala bata kunno kai ba. Abu na biyu kuma ga yanayin bayanin da Kamalu ya min. Yadda na fahimta shine Salim yana adawa da yadda Allah ya ɗaukaka Kamalu fiye da shi. Ai na san yaron yana da kirki tun kafin ya tafi karatu. Da wasu al'amura suka lalace. Kishi ne shi me yasa Allah bai yi masa ba. Ta ce wannan kuma Ubangiji zai kalubalanta. Wace irin wahala da gwagwarmaya ce Kamalin bai sha ba? Yanzu kuma Allah ya ɗaukaka darajarsa. Wannan kuma ba dabarar mu bace. Ikonsa ne. Gaskiya a wannan gaba ni ma bana goyon bayan mijinki Amina. Dole ne Kamalu ya tafi ya bar musu gidansu. Idan sun ce ba haka ba kuma sai ya da hannunki. Shine ƙarshen magana. Na ce, antiya gana, ni fa na fi son ya koma Kano ko kuma ya dawo nan gurinku. Sai hankali na ya fi kwanciya gaskiya. Domin ai ko yana gidana ba a kashe matsalar ba. Tunda duk lokacin da ya fita zai iya yin karo da su Salim ɗin da abokansa. Kin ga matsala ai bata mutu ba. To ni da kaina zan kira yallaɓai ɗin na bashi shawara yadda za a yi. Ta faɗa tana nishin ɓacin rai. Jan haka yasa na ce kada ki kira shi yanzu antiya gana. Mu bari ya zo mu ga hukuncin da zai yanke tukunna. Idan babu adalci sai ki yi masa magana. Ta ce to shikenan, haka za a yi insha Allah. Na manta ma ban gaya miki ba. Shekaran jiya amaryar baban matar da ya aura ta uku ta haihu. A taƙaice na ce a yi masa barka, Allah ya raya. Domin ni yanzu ko lamba sama ba ni da ita. Yadda mai gidan ya tsane shi haka ya tsani mutuwarsa. Shi ya sa ma na goge lambarsa daga wayata gaba ɗaya, dudan a zauna lafiya. Bayan sati 2 al'amura suka ci gaba da tafiya da daɗi babu daɗi. Har zuwa lokacin Salim bai ƙyale Kamalu ba, kusan kullum da ɓacin rai yake shigo min. Duk da yana ƙoƙarin daurewa, amma ina fahimta. Haƙuri na na da ƙarewa, domin ta ranar da na kira mai gidan a waya na gaya masa abin da yake faruwa, bai sake nema na da magana ba. Doko da cewa kusan kullum sai mun yi bidiyo call. Ni ma ban sake tayar masa da magana ba. Na bari ne kamar yadda ya ce mu jira zuwansa. Amma koyaushe idan na dubi Kamalu na ga yadda yake rage walwala da kuzari, zuciyata takan yi zafi. Ina dalili? Haka kawai saboda gudun ɓacin ran wani a ƙuntata zuciyar yaro. Babu lallai fa babu dole. Muddin ba zai ɗauki mataki ba wallahi sai Kamalu ya tafi ya bar garin. Ranar Litinin da yamma suka sauka shi da Hauwa. Baiwa Allah, ta kuma samu wani cikin domin yanayinta kaɗai ya tabbatar min da cewa laulayi take. Ta yi mugun haske, dama idan tana da ciki ɗashewa take. Mace ce mai kwainuka, Minal na da wata 18. Allah ya sa tana da son girma, tana yawo da ƙafafunta, da yake abincin gwangwani take ci a can ta zama rusheshiya, katab-katab haka take yawo, uban yana tsokanata da ‘yar sukuta, ko ya kira ta da giwa, wai na washe ta har ta fi Hassana girman jiki, tunda su jikin nasu irin nasa ne. Kwana 2 da zuwansu na fahimci rashin jituwa a tsakaninsu, kamar ma ba sa magana da juna. Ni dai na shiru ina kallon ikon Allah. Ita yini ma take a ɗaki sai yamma take fitowa falo. Har ya kwana biyunsa a wajena bai ce min komai ba. Na cika da mamaki sosai. Lallai ma wannan mutumin. Wato magana ta bi shanun sarki kenan. Salim ya yi daidai babu kuskure akan abin da yake. To ba zan lamunta ba, domin kuwa har yanzu a cikin matsala ake. Sai ma abin da ya gaba. Kamalu bai rasa madogara ba. Haka ma UC.
Idan har ba zai gyara abin da yake faruwa ba, to na yarda ya bani yara na su koma can hannun babansa musu. Cikin wannan nazarin Hauwa ta shigo ɗakina ta same ni. Ta zauna gefen gado tana faɗin, ko jikin ne? Na tashi zaune ina faɗin, a'a. Ni kan ai na warware, na bar miki Hauwa. Ta yi kwafa tare da cewa, ban ji daɗin shiga cikin nan ba wallahi. Na dube ta a tsanake tare da cewa, me yasa Hauwa? Ki gode wa Allah da fatan samun masu albarka. Abin da ta ce kenan kafin ta ce, ban shigo domin na tunzura ki ko na tayar da husuma ba. Idan kin lura da yanayin yadda muka zo ni da mai gidan babu daɗi, don wallahi mugun haushinsa nake ji. Faɗa muka casa tun a can. Na ce, menene kuma? Ya kamata ki manta da matsalar matan na Hauwa. Ki ta kanki. Haihuwa ta uku zaki da mutumin nan. Duk abin da zai je yayi, haka ya ga zai iya. Wallahi Amina, ko ka fara ba zan yi ba, matan nan ba haka ta bar mutumin nan ba. Me yasa kika ce haka Hauwa? Zato zunubi fa, ko da ya kasance gaskiya ne. Amina, magana gaskiya zan gaya miki. Na gaji da zama da mutumin nan. Na gaji da irin zaman da muke na rashin ‘yanci da ƙasƙanci. Wallahi tallahi ba zan jure ba. Wannan shine dalilin ma da yasa kika ji na ce miki ina bakin ciki da takaicin samuwar wannan cikin na jikina. In banda ina gudun saba Allah, wallahi da sai na zubar da shi. Da mamaki mai yawa a tare da ni na ce, Hauwa, me ya zafi haka? Hakuri fa ya zame miki dole. Na farko mutumin nan dan uwanki ne, kuma mijinki, uban ƴaƴanki. Idan ki rabu da shi ki aurwa kenan? Ke ce ya kamata ki zauna da shi Hauwa, saboda haɗuwar jini da kuma zuri'a da ke tsakaninku. Cike da takaici ta ce, wallahi haƙuri bai zama min dole ba Amina. Ki ma daina wannan magana. Duk da akwai dangantaka ta jini a tsakanina da shi, ai shi bai duba wannan ba. Ba zan ɓoye miki ba, wallahi na gaji, da gaske take har cikin zuciyata ba zan iya ci gaba da zaman wulakanci da kaskanci ba. Domin Amina, ta wani fannin ma fa gara ke a wajensa. Abubuwan da yake min a aikace shine yake nuna min cewar kamar zaman dole yake yi da ni. Na gaji wallahi da matsaltsalu. Ga matsiyaciyar matan nan da tun da ya aure ta kansa ya sake juyewa. Sannan a ce wannan aiki babu asiri a cikinsa? Wallahi tallahi tana bin shi ta ƙarƙashin ƙasa, domin kuwa san baya son ya saba umarninta. Ta yi shiru tana sakin nishi na ɓacin rai kafin ta ci gaba da cewa, shikenan sai ka ajiye mata uku, ka zaɓi ɗaya ka fifita ta saboda son zuciya da banza hujjarka da bata da dalili. Gaba ɗaya kaf ya kwashe mana yara ya kai mata, ya mayar mana da gida kamar kufai. Mayafi yaran mu wata banza da ƙiƙiya macuciya ta zo tana mana ƙarfa ƙarfa. Me hakan yake nufi Amina? Ki nazari sosai akan magana ta. Mutumin nan bai yarda da mu da tarbiyyar da iyayenmu suka ba mu ba. Shi yasa yake kwashe mana yara daga gaban mu yana kai mata. Saboda ta fi mu iya kula da tarbiyya, ko ba haka ba ne? Na yi shiru na ɗan wani lokaci kafin na yi murmushin da na ƙaƙalo shi da kyar. Dama duk wannan hayaniya da take akan matarsa ne? Har yanzu ita ta kasa ɗauke kanta daga sha'aninsu. Na ce, Hauwa, da za ki ɗauki shawara, wallahi da kin daina girmama lamarin nan kina sa shi a ranki. Ki yi abin da yake gabanki kawai, ki rabu da shi, ya yi duk abin da zai yi. Ai duk wanda ya gyara ya sani, kuma duk wanda ya ɓata ya sani. Ni wallahi tallahi yanzu ba ni da lokacinsa daga shi har ita. Ta yi shiru tana kallo na kafin ta gyaɗa kanta ta ce, idan kuwa har ina da haƙi, to Allah ya isa ban yafe ba wallahi. Domin ni dan ba yadda zan yi ne na haƙura da wannan sintirin. Haka kawai sai ta toge ta riƙe mana yara, ita tana maƙale a waje ɗaya, saboda shafaffiya ce da mai. Na ce aikin fita samun ladan aure Hauwa, dan Allah magana nan ta mutu haka. Magana ba za ta mutu ba Amina, ba ni na haifi Kamalu ba, amma zahiri sai inda ƙarfi na ƙare akan sharrin da yaron nan Salim ya masa. Na dube ta a nutse, wani irin sharri kuma Hauwa? Ta yi shiru tana kallo na da yanayi na damuwa, sai ta gyaɗa kanta cike da ɓacin rai. Ta ce, abin da kawai ya ɗaure min kai Amina, na san kuma ba zai gaya miki ba, saboda yadda ya nuna kamar ya yarda da maganar yaron. Nuna masa hakan ba daidai ba ne ya aiki da maganar mutum ɗaya, sai ya janyo mana rikici. Shi ne fa muke ta yi har yanzu ba ma shiri da juna daga kawai gyara kayanka. Jikina ya sake yin sanyi, a natsa na ce, ki gaya min. Salim ɗin ya nemi wani abu nasa ya rasa ne? Ko ko ita momin ta nemi wani abu bata gani ba? Ta ce, a'a babu ɗaya Amina. Ni kaina ina jin nauyin gaya miki wallahi. Amma ya zama dole ki sani domin ki nemi mafita. Salim ɗin ne yake gaya mai gidan wai Kamalu yana lalibansa a cikin dare har yana cire masa gajeren wando. Wani irin yam na ji tun daga tsakiyar kaina har zuwa kafafuna. Yawon baki na ya tsinke, gabana yana faɗuwa. Na ce, Hauwa, wannan wace irin magana ce don girman Allah? Ta dafa cinya ta a hankali ta ce, mai gidan ne ya kira Salim don ya ji ƙarin haske dangane da magana da kika gaya masa a waya tsakaninsa da Kamalu. Buɗe bakin yaron sai ce masa wai Kamalu yana neman sa, wai har yana cire masa gajeren wando idan yana bacci. Sai dai kawai ya ji sa akan shi ya danne shi yana wasa da gabansa. Shiru kawai ne kaina yana juyawa. Abubuwan da suka shuɗe a shekarun baya suka dinga dawowa kaina. UC da Kamalu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maraici, maraici, maraici. An ce UC ya lalata yarinyar mutane. Yau kuma an ce Kamalu zai yi luwaɗi.
Na sa hannu na tallafe haɓata gaba ɗaya, tunanina ya tsaya cak. Da dafa kafaɗa ta a sanye ta ce, "Na san dole zaki kaɗu da jin wannan mummunan labari, Amina. Ki yi haƙuri, ban gaya miki da zuma na ɗaga miki hankali ba. Wallahi tallahi wannan shine dalilin da ya asasa mana rikici mai zafi, saboda na gaya masa cewa wannan sharri ne kawai, kuma bai kamata ya yarda da maganar ba." Na dube ta a hankali na ce, "Kenan ya yarda da abin da Salim ya gaya masa?" Ya saurare shi dai a waya, bayan sun gama shine yake gaya min. Na ce, "To ya sanar da ke, kuma ya nemi Kamalin shi ma ya ji daga gare shi." Ya ce wai babu ɗaya da zai yi a ciki. Jan haka sai kawai raina ya ɓaci, na fara nuna masa kuskuren abin da yake shirin aikatawa. Daga lokacin zaman mu ya rikice, wai ban isa in nuna masa yadda zai yi ba. Tunda babu wanda na haifa a cikinsa, na ja bakina ne shiru, shi ya san hukuncin da zai yanke. Cikin alhini da zulumi mai raɗaɗi na ce, "Hauwa, na gode sosai. Baki munafunce ni ba. Kuma duk da ni na haifi Kamalu, amma kai tsaye ba zan ba da shaida a kansa ba. Ai ɗan yau ne, kuma ba komai ne ya janyo wa yaran hakan ba sai maraici. Amma insha Allah zan ɗauki mataki. Na gode sosai. Allah ya kula miki da yaranki." A nitsa ta ce, "Amin, ki yi haƙuri don Allah, kada ki sa damuwa a ranki, Amina." Na yi dariya da babu nishaɗi a cikinta, na ce, "A fa Hauwa, ai damuwa ta zama min dole, batun cewa ma kada na sa damuwa a raina bai taso ba. Ke dai kawai ki ce mini in gaggawa nemar wa kaina mafita." Ta ce, "Haka ne kam, ni kaina abin ya jima yana bani tsoro da mamaki. Kuma wallahi tallahi na damu sosai. Na jajanta wannan ƙagen da yaron nan yau Kamalu. Kuma na ga kamar ana so a bar magana ne ta bi shanun sarki. Ya ja bakinsa ya shiru bai ce komai ba. Kin ga kuwa ai ya sake ba yaron lasisin ci gaba da cin mutuncin mutane." Da damuwa na furta, "Kamalu da Yusi za su bar gidan na Hauwa, ko da kuwa hakan shine zai kawo ƙarshen zamana da ku. Na gaji da wannan masifar. Mutumin nan fa ba shine kaɗai namiji ba. Wallahi summa tallahi idan bai ɗauki mataki ba zai ga jahilcin da zan yi masa." Da ya shiru tana kallo na da yanayi na damuwa, sai na dafa cinya ta ina faɗin, "Wannan ita ce kaɗai shawarar da na yanke. Rigima ce kwance a gidan, sai dai kawai Allah ya magance ta. Kin san Allah kina barin gidan nan zan bar shi ni ma wallahi? Ya zauna da ita da yaranta ‘yan iska gaba ɗaya." Na yi murmushi ina kallonta, ita ta fi na ɗaukar lamarin da zafi ma. Tashi ta yi ta fita ranta a ɓace. Na jingina bayana da jikin gado ina sake tariyo maganganunmu. Ni ban san ma ya zan yi ba. Wayata na ɗauka domin kiran Antiya Gana. Bugun farko ta ɗaga. Jin muryarta sai na ji rauni ya kama ni. Kukan da nake ta hankoran danewa ya ƙwace min. Ina yin sa na ce, "Antiya Gana, ina cikin masifa." Furta wannan magana ta daidai da lokacin da ya shigo ɗakin ya zauna akan kujerar madubi yana kallo na. Cikin kuka wiwi na ci gaba da cewa, "Antiya Gana, na yi rashin da hanna mutu ba zan maye gurbinsa ba. Na yi rashi, Antiya Gana. Ni da yarana muna cikin garari da ukuban maraicin yaya Aminu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo min ɗauki." Faɗi take, "Ki shiru ki gaya min menene abin da yake faruwa, Amina. Kar ki manta fa ke matar wani ce. Yanzu babu abin da yake tsakaninki da yaya Aminu sai addu'a." Cikin kuka na fitar hankali na ce, "Antiya Gana, ina cikin jarabawa rayuwa. Duk inda yarana za su raɓa sai an ci zarafinsu, sai an tozarta su, sai an yi musu shari. Antiya Gana, a kansu aka fara maraici ne? Kin ga malama, kada ki mana sabo don Allah. Duk mutumin da Allah ya cika jarabtarsa shine mumini. Kada saboda kin shiga cikin matsi ki kafirce wa Allah." Na yi shiru ina jin hanci ina ci gaba da sauraron ta. Na ce, "Na ji, Anti Gana, na ji duk abin da kika ce min. Amma idan kin samu labarin mutuwata, to dan Allah ina neman alfarmaki da kada wani ya zo ya miki daɗin baki ya ce ki bashi Kamalu da Yusi zai riƙe. Dan Allah ko waye kada ki bashi. Mutane yanzu ba su da amana, ba su da amana, mugaye ne, azzalumai, macuta masu fuska biyu." Sai ya tashi da saurin gaske na foni zai ƙwace wayar. Ni ko na miƙe tare da yin tsallen alkafura duk da nauyin da jikina yi da wayar a kunne na kai masa wani irin mugun naushi a ƙirji da ƙarfi. Ya yi baya tare da riƙe ƙirjinsa. Ina nishi na furta, "Gwara na kashe ka kafin baƙin cikinka ya kashe ni, azzalumi. Ki gaya min abin da yake faruwa." Wannan magana na ji tana faɗi cikin ruɗani da tashin hankali. Na jingina a jikin bango ina numfashi sakamakon yunƙuran da na yi. Na ce, "Yaron nan Salim da na gaya miki suna rikici da Kamalu, shi ne ya ce wai Kamalu yana neman sa da daddare har yana cire masa." Ban ƙarasa ba ya bige waya daga hannuna ta faɗi ƙasan wajen. Ya sunku ya ɗauka tare da kashewa gaba ɗaya ya sa ta a cikin aljihu. Ya tsaya da ni muka zuba juna ido. Wani irin kallo ya min wanda na kasa fahimta ko na menene. Ni kuma wanda nake yi masa na tsantsan tsana ne da takaici. Wane ne ya gaya miki wannan banzan magana, Amina? Kai tsaye na ce, "Hauwa ce, ai ita ba munafuka ba ce, kuma uwa ce ta san ciwon haihuwa idan har kai baka san ciwon ta ba." Ya gyaɗa kansa da mamaki mai yawa a tare da shi. Ya ce, "Ni kike zagi a fakaice, Amina? Har kina zage ƙarfinki kina buguna a ƙirji?" Na ce, "Na buga ɗin, idan kuma haka ne zagi to na zaga."
Ya yi murmushin takaici ya ci gaba da cewa ita Hawan ai kafin mu taho nan sai da na gargaɗe ta akan kada ta kuskura ta gaya miki maganan nan saboda gudun tashin fitina. Amma saboda ta shirya min rikici a gida shine ta sa kafa ta shure umarni na. Lallai koranta zai ɓaci. Ai ba ta yi laifi ba, gaskiya ta faɗa. Dan shine zama na amana. Kuma wallahi a yanzu ni Amina, Hauwa ta fiye min kai so dubu. Tunda ka nuna mini zahirin ka na gani. Ni duk wanda za a haɗa kai da shi a kyamaci abina, ba na ɗaukarsa a matsayin masoyi, babban maƙiyi nake kallonsa. Da wani irin yanayi a tare da shi ya furta, idan na fahimce ki kenan, kina kallo na a matsayin maƙiyinki wanda ya zaɓi Maryam da 'ya'yanta, ko Amina? Ƙware kuwa, wallahi tallahi baka cikin jerin masoyana, tunda har ka iya yarda da cewa Kamalu zai aikata wannan mummunan lamari. Ba na yi maka kallon masoyi. A'a, kai jama'a, wai yaushe matsalar gidan Taja da Amina za ta ƙare ne? Ta wani ɓangaren Taja yana da laifi, ta wani ɓangaren Amina na da laifi. Me yasa zai ɗauki ‘ya'ya ga uwarsu ga komai ya je ya danƙa wata, dole ne? Kai, wannan dai ba za ka iya alƙalanci a tsakaninsu ba gaskiya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.